لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Lahadi ne, 9 ko 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 9 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma shine kaset na 91 cikin jeren giyar wato tafsirin Alƙur'ani da ake gabatarwa ga iyaye mata a wannan cibiya ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani ya assasa domin da awarsa, da fatan Allah idinihi, Allah ji kammalan, Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Taken karatun kuma shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. In ba mantawa, muna cikin Suratul Anbiya, a inda jiya muka kwana kai aya ta 41, wanda malam zai karanta mana ita ta zama na matashiya insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. Allah ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika ya Rasulullah. Wato Allah ya jiyo da magana ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama cewa yayi haƙuri da dukkan maganganun da kafirai ke faɗa masa na wulaƙanci da izgilanci da cin mutunci, wani lokacin ma har da duka da makura, duk manzon Allah ya sha. A shaƙe shi, a yarba mai kashin ko mahaifar mai yake da suna raƙuma, ba abin da ba a yi masa ba. To Allah ce walaƙadistu zai abi rusulin min qablika, ai an yi izgilanci ga wasu annabawan kafin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen annabi Nuhu sun mai izgilanci ko ba su mai izgilanci ba? Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Annabi Nuhu lokacin yana kera jirgin ruwa, duk sanda suka zo wuciya sai sun ga mai izgilanci. Nuhu kafinta, Nuhu kaza, ka iya aiki dama kake wannan kaza, me kai ka wa'azi dama kana certificate, kana da PhD, me kai ka kaza, ka iya kana engineer, suna ta mai izgilanci. Yace qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan kun mana izgilanci, za mu muku izgilanci mu ma kamar da kuka yi mana. Annabi Hud shi ma haka suka yi masa, Annabi Salih shi ma haka suka yi masa izgilanci, Annabi Lut haka suka yi masa izgilanci. To wannan ba bakon abu ba ne. Shi sa da Allah ya dunkule magana sai ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika.
Duk abin da za a gaya maka ba sabo ba ne, abin da aka gaya manzanni kafin kai ne ake maimaitawa. Yana fatan fahimci wannan abin. To wannan karantar da ke saƙon da ke cikin wannan aya shine dukkan wanda yake zai tsaya wa gaskiya, wadda ta tsaya wa gaskiya, ta shirya amsar izgilanci da wulaƙanci da reni. Za ki gani. Bari ba ku misali. Yanzu ke je makaranta, ina ta buga misali da makaranta da makarantun boko saboda abubuwan da kowa na kusan yi duka muna kowa na boko a nan wajen. Idan kika je makaranta kika ce ke za ki lizamta wa kanki shiga irin ta addinin musulunci, cosmate ɗinki za su fara maki wulaƙanci, wasu da shawara za su fara, ba wance ke kullum da ki ɗan rage hijabin saboda da kin gane ko ki ɗan rage ɗan ɗaga haka, amma wannan kina wayayya haba. Ana faɗa ko ba faɗa? To dan Allah wanda aka gawa haka ƙawo ke ta ta farko wacce ma ta faɗa mutum zai ji a ran shi akwai damuwa fa. Sai ka ga mace ta fara ɗan ƙyama-ƙyama kanta ko? Eh, in ba ta yi sa'a ba fa gobe sai ta ɗan rage hijabin nan ko? To ta ɗan sa safa ta ni misali ta je makaranta ta kawo niƙabi. Eh dai musulunci na duk mu ma fa dan musulmai ne. Ni babana ma malami ne, wata ma haka ta ce maki kin zama tsinanniya, babanki malami ba kiya son musulunci. Ni babana ma malami ne, amma mu ba kanta da wani. Kin ga na yi karatun nan har ahalari na iya na sauka. To kin sauka sai me? Ina ga ku words ɗin da suke amfani da shi wajen dilmiyar da 'ya'yan mutane. Akwai yaudara cewa ta sauka, akwai da ce babanta malami ne, akwai da irin abin. To shikenan wannan kaza kaza, mu ma alhamdulillah gidan malamai ne gidanmu, gashi gashi. Me kuma ki je ka gidan nasu da gaske gidan malaman ne, amma ba a yi halin ilim ba, a yi halin malinta ba, albasa bai ta yi halin ruwa ba. To sai mace ta gama wannan abin sai ki ga cewa to yanzu ke kuma ke da babanki ba malami ba, babanki ba shine shugaban ƙungiyar izala na ƙauyen ku ba, ke ma ai to shikenan sai ki sassauta. Wallahi sai ka ga mace tana kyama in ta shigo cikin su tana ɗarɗar. In yaro ne kula da addini sai ga ana ta mai izgilanci, ana ta masa wulaƙanci. Ya ce wandan shi ba zai wuce irin sawu ba, musamman ma ya ce to annabi ya ce nisfu saq, ya ɗan ɗaga wandan haka, ko da me yake yi, ya kawo hula ƙube makala, ya sa riga wannan dogo yana zuwa makaranta, sai a tsangwame shi ca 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 ana ta magana akai. Abokai su kyare shi, 'yan mata su yi mashi dariya. Sai ka ji mutum yana feeling disturbance, yana jin damuwa a mene a cikin rayuwarsa, saboda izgilanci ba shi da daɗi, wulaƙanci ba da daɗi. Ka akwai yaron da na san malaman shi ne musulmai suka kira ka ce kai e wannan shigar da kake ta yi yawa, kullum kai cikin doguwar riga, ba za ka ɗan sa ɗan shirt ba, kai ɗan tokin kai ma ka sa kai zanzaro, kullum sai ka sa hula. Malam Umar, wannan waƙa'iyya ne fa abin da ya faru. Kuma malaman shi ba mutum ɗaya ba, duk kuma musulmai ahlus sunna sun sa shi gaba. Wasu aka rufa mai to yanzu kai in ka je Turai karatu kuma ga ka da ƙoƙari, akwai every possibility za ka iya zuwa, ya za ka yi kenan da su, ga har ka ɗan saba ma da shiga tun a nan wajen. Ka ji shaidanu. Dole ka ɗan saba in kai wannan haka kaza kaza, ya nuna cewa shi fa zai ci gaba a ƙyale shi akan kasa. Aka ce to shikenan mu haɗu a makaranta, mu haɗu a jarabawa. Wato har da treating ɗin shi ana nuna mai mene barazana, idan ma bai biye wa abin da suke so ba to zai iya kada shi a jarabawa, kenan ba zai gama jarabawa. Mai laifin shi? Kuma ba su kira kowa cikin yaran da ke zuwa kullum da zanzaro ba, cewa to kai kuma zanzaron ka yayi yawa ba. Ai ka ga da gaske ne ko? Shi tun da dogon rigar shi da hular shi ta yawa ko? To sai a kira masu kuma ce to ko kuma zanzaro kullun ya yawa, kullun cikin shirt ku dinga kaya dogaye na musulmi ku dinga sawa.
Allah sa kun fahimci wannan abun. Malam Musa Minshawi yake ban labari. Malam Musa Umar Minshawi suna lacca, wata yarinya ta zo da shiga ta gari ta musulunci da hijabinta daga sama har ƙasa da ƙabinta, kuma a Arabic department, ba a sociology ba fa. Kaga in sociology ne, 'yan duniya ne can, ko da ma abin nan in ka cika yin karatu ma sai ka ma reject ɗin addini gaba ɗaya. To Arabic department, malamin ya dube ta ce, "Jibe ki, an kai ya waye kina ta wannan abin." Wai kai ya waye tana irin wannan shiga haka nan a gaban aji fa, ta yi tsumu-tsumu, abun ban tausayi. Ya gama ta wulaƙanci. Ya za a yi kenan? Ya ce, "Zan je ki zauna, ku ke ja musulunci baƙin jini." Yes, wai shi a wajen shi aka ja musulunci baƙin jini ne. Allahu akbar. Mutum ya yi abin da Allah ya sa shi a cewa ja baki ba Allah musulunci baki. Ta koma ana haka, sai kuma ga wata ta zo ɓawon wasu ƙyaƙyaƙyas ƙyaƙyaƙyas da irin shiga irin dai ɗan gele ne aka sa an cakare an abu nan. Sai ce, "Well done, tsaya ki gani, duba wannan ki gani, wannan aikin ga wannan bata fi waccan ba, gashi nan." Ya mata wannan wulakanci din. A nan dare aka wannan abu. So kuna ji, wayannan abubuwa babu shakka akwai damuwa a cikinsu. Tun da kaga Allah na ba manzan Allah haƙuri yana rarrashin shi, kai ka san abun akwai ciwo ne. Ka riƙe addini a ringa maka isgilanci. To abin tambaya, a ƙaddara haka ta faru, wannan dalili ne mutum ya aje riƙon shi da addini? Izgilancin masu izgilanci ya kamata mutum ya stepping down ko da ƙafa ɗaya? Bai kamata ba. Abin da muke buƙata shine ku fighting for your right. Ku rikici da duk wanda rikici, ba za ku canza ba. Na MSS take ta shigo, ina wane ne department wa dukkan su shigo cewa a muna da ra'ayin fadan sa kayana a makaranta. Babu uniform a jami'a fa, jami'a ba uniform fa. Ballantana wani ya ce maka gashi, ba wanda ya maka shawarar yadda za ka yi rayuwa fa a jami'a, ba wannan abun. Hasali ma mun so muke a zo a faɗa har wurin da ake cewa sai an sa coat da necktie, kamar zuwa wajen kare da shari'a, lauyi da suke sawa, da wajen shiga lab da waye, a ce sai an sawa. Duk so muke a ba mutanen mu yanci kawai. A bari mutum yi da babbar rigarsa, ko turancin ba zai fito ba ne aka sa babbar riga. Muna so a mana jawabi, na sa babbar riga na saba ga kube ka makala, sai in na ce zan turanci in kawo section subsection, sai in ki fitowa. Ko shi joji din sai ya kasa jin abin da ake faɗa. Me alaƙa wannan abin da kayan da mutum ya sa? Me alaƙa shi? Kawai sai an mai da mutane san wani jinsi, jinsin wasu mutane gaba ɗaya. Eh, irin su Ibn Sina, su Farabi da suka yi wannan, duk da rawanin suka yi wannan medicine ɗin da suka yi wannan medicine laws, dokoki, ka'idoji ilimi na medicine, da rawanin su da manyan rigunan suka ƙirƙiro su. Na fata ko mu ci abu. Da haka ya ku ƴan uwana da masu ji na a yanzu da wanda za su ji ta kafafen yaɗa bayanai, izgilanci da addini kada ya taɓa damun ku wallahi. Manzanni ba an masu kafin manzan Allah, kuma ba za a daina ba. Shine za ku zo mu ji karatun in Allah kai mu an jima, sai ku ji cewa in suka bi izgilanci ba su ci nasara ba, sai a koma ƙarfin bala'i za a sa kuma, kamar da aka wancan yaro. To in ba za ka bi ba, za mu haɗu. To kaga abin ya koma ƙarfi fin ƙarfi kenan. Sannan Allah ce fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bi yastahzi'una. Wanda suke izgilancin ke sai fada masu ya mamaye sai ci su. Masu izgilanci ga masu addini da kuma addinin Allah da annabawan Allah, to ba fa free suke tafiya ba. Dole suke izgilancin nan, ka je ka karanta ka gani menene ƙarshen su. Waɗanda suka yi izgilanci ga Annabi Nuhu, me faru? Gaba ɗaya Allah halakar da su. Wanda suka yi Annabi Hud, gaba ɗaya Allah halakar da su. Wanda suka yi Annabi Salih haka, wanda suka yi Annabi Lut haka, mutanen Annabi Ibrahim duka Allah wulaƙanta su. Wanda suka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izgilanci Haka Allah ya masu wulaƙanci rana ɗaya a yaƙin Badar. Allah ya zubar da su gaba ɗaya, Allah ya kashe su, Allah ya tozarta su. To haka waɗanda suke izgilanci ga addini, su ɗauka kan su ɗauka wai sun tafi an mai wulaƙanci an gama, ha ana ci uban ustazin nan wallahi, ana mata kace-kace yarinyar nan wallahi, bari ga ba ta zo da hijabin ba. A wani alfahari ake. Billahi lazi akwai consequence da kuke cewa da turanci, akwai biyan farashin wannan izgilancin da wulaƙancin, ajilan au ajil, yanzu ko a nan gaba. Sannan ku sani izgilanci da addini ko da wani abu na addini ko koyarwar addinin musulunci ba fa abu ne mai wasa ba, mai sauƙi ba. Saboda abin da malamai suka ce shine duk wanda izgilanci ga Allah ko da manzan Allah ko da alƙur'ani ko da karantarwar addinin musulunci, ko sakamako ko lada ko uquba, ko kuma izgilanci da wani mutum saboda riƙon shi da addini, ma'ana saboda yayi wani aiki na addini kamar izgilanci. Misali, ya aje gemu ne kawai sai gani ka ce a'a, sau sa masu katon ciki har da gemu aka aje wannan yayin da ka cire, wayo wani yayi zai ce fa ko ga wannan ya yi sa wandan kanin shi, a nan su sa suke na masu wasa wandan kanin sa dan suke wandan mana. Kun fahimci abu? Ko izgilanci da aure, aure musulunci ne. Allah ma ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwan, kar ku ɗauki ayoyin Allah ana nufin annikah, ku ɗauke shi zaman wasa. Wallahi duka wannan malamai suka ce yana cin kafirci. Shi yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da ya kawo da sharhin da malamai suke sai Imam Rajihi da Sheikh Suleiman da Sheikh Taysir Aziz Al-Hamid, wanda Muhammad ibn Wahhab ya kawo shi a ƙarshe ƙarshen kitabu tauhidi, hukuncin izgilanci da addini, cewa yin izgilanci da waɗannan abubuwa na addini yana fidda mutum musulunci fit gaba ɗaya, yana korar mutum daga musulunci. Duk wanda ya izgilanci da wani abu na addini, to ku sani ya fita musulunci fit. Ku san da wannan maganar. Da zan wuce magana na ce sai wata rana, amma Abu Ammar ya fara min isharar zuwa ya ce to malam, ya masu wasa da gemu a cikin fim, sai ga an yi wani mai gemu, ba gemun gare shi ba shi mutumin fa, za a je a nemi gashi ne a jejjera sai a makala, saboda za a yi wani mockery da gemu din, zai fito a wani ɗan ɗan iska haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gemu da mai gemu ba shiga ce ta mutanen banza ba, shiga ce ta addini. Kamar ne ma kace din?
Sai masu karanta littafi kamar suna tafsiri na wasa.
To kaji akwai masu tafsirin wasa ma, a ringa jawara da wasa, ko kuma ƙur'anin ma a ja shi da wasa. Akwai sanin ɗan Ibro ya ringa wasa da ƙur'ani, na shiga siraɗan lazi, ko ba haka ba? Da dai wasu abubuwa da suke yi irin wannan abubuwa na izgilanci da addini, ko kuma izgilanci wasa da wulaƙanta aure wanda sunan comedy. Mun yi karatu comedy ba musulunci ba ne, ba sana'a ba ce kuma. Dukkan waɗannan suna faɗa babu izgilanci da addini kuma kafirci ne. Kwanan nan na ce muku na ga wani fim da wani ɗan fim ya sa jallabiya da makawuya da irin shigar limamai ta musulunci, yana waƙa da wata budurwa tsirara tsirara, ta matse jikinta, ga ta nan suna ta kamar rungumi yana suna haka. Abin tambaya, wannan abin da yake yi wani saƙo yake so ya gabatar wa al'umma? This is the question. Me yake so ya sanar? Mutum shigar da ake tsammani da ya zo zai hau mun bare ce inna alhamdulillah, sai gashi yana rawa da 'yan mata yana rungumar su. Wani saƙo ake so a ga mutane? Mutane ma ana so ku wannan mutane ana so a ce masu wannan shigan 'yan iska ne. Akwai wani arna ne ma aka ce ba musulmi ba ne, wai ko Musa sunan shi, zai sa jallabiya da hula da gemu ya je yana iskanci, yana iskanci da mata a midiya, yana nan an ce a kudanci ne, kuma sarki musulmi ya bai sa a kamo shi ba. Wani abu da suna cin abin suke kafirci ne jama'a, suna fidda mutum daga addinin musulunci. Don haka ina ba ku shawara, Wa'azi kake dake wani izgilanci saboda addini da ya riƙe. Kar ka daka wani izgilanci saboda addini. In kai kai marmaza ka tuban, ba ka fita musulunci. Wallahi kai marmaza ka tuba in kai. Aka wannan yan fim da suke wannan abubuwa din, a je a gaya musu, malamai su gaya masu gaskiya. Kusan da yawan suna zuwa majalis na wasu malamai, amma malaman sun kasa zaunar da su gaya masu cewa wannan sana'a ku canza, ba daidai ba ce. Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka al-istihza'u bid-dini mukhriju min al-milla. Sannan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa da waɗanda suke sharhin wannan ƙa'idoji guda 10 da ke fidda mutum musulunci, Muhammad ibn Salih Uthaymin, Fauzan Fauzan, Arrajihi da sauransu, suka ce duk wanda ya yi wannan izgilanci da addini da kuskure ne ko da gangan, duk hukuncinsu ɗaya. In wani ce eh wallahi ai mu wasa muke yi, ba ai wato ai fim ne, wato tamsiliya ne, malam suka ce duk ɗaya ne, da wanda ya da gaske da wanda ya wasa duk ɗaya ne. Ai waɗanda Allah ya saukar da aya a kansa ce su zama kafirai, su ma sun ce wasa suke yi. An ji yaƙin Tabuka an dawo, Abdullah dan Mas'ud sun zo sun wuce wasu munafakai, sai munafakai suka fira suka ce a'a, sai alaramma masu katan ciki. Ka ji suka ce alaramma masu katan ciki, matsorata, an zo buga yaƙi amma an zo ganima kansu gaba gaba. Abin suka faɗa kenan. Wani sahabi Auf ibn Malik ya ji wannan maganar, sai maza je ga manzon Allah kafin ya je aya ta riga shi zuwa. Allah ya sauka da mene? Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'una. Allah ce mene? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna fa an ta'ifatin nu'adhib ta'ifa. Allah yake cewa yanzu ku da Allah da ayoyin Allah da manzan Allah za ku izgilanci? Kun ga abin da suka fa, wasu mutane suka izgilanci saboda su ne maharata Qur'ani, amma sai Allah ya ababin cewa shi aka yi wa annabinsa, aka yi wa ayoyin Allah, aka yi wa. Don ba su yi masa izgilanci saboda su ne kayansu ba, saboda abin suke ɗauke shi na Qur'ani da ƙoƙarin riƙe addinin musulunci. Sai Allah ya ce to ni aka yi wa. Allah ya ce qad kafartum ba'da iman, kun zama kafare bayan kun yi imani da. Sai suka ce to ai mu wasa muke, ka san ana tafiya, ana ɗan fira, ana cin hanya. Allah ce Allah ta taziru, ba an shi uzurin ku ba. Qad kafartum, kun fara kun zama kafarai. Wani cikin sahaban, cikin munafikan wanda shi bai natsa, sai je riƙe dokin manzon Allah, ya ce Rasulullah, wallahi fa ba'a ake, wasa ne kawai ake fa. Annabi sai yana ƙara karanta masa ayan nan, bai maimaita, bai canza ba. Qad kafartum ba'da imanikum la ta'tadiru qad kafartum ba'da. Yace wallahi inna ma kunna nakhudu wa nal'abu, wallahi kawai zancen firan hayya ne, wasa muke, ba gaske ba. Annabi ya ce qad kafartum ba'da imanikum. Da haka da masu da gaske da masu rasa ɗaya ne. Na ji wani malami yana cewa in aka yi abu da wasa, in wata ta fito a matsayin kafara ta ringa amfani da kalmomi na kafirci, misali ta fito a Kirista tana kiran "in the name of Jesus", za ta ba ta ce Jesus, wai inda wasa ne wannan ai ba komai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai ba wasa da kafirci jama'a. Allah shi kyauta. Watan za mu haɗa sharhin wannan ayoyi irin su nan gaba insha Allah. Allah ya kiyaye. Da Allah karɓa mu da shirka da kafirci dukkan irinsa. Bismillah.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Na'am. Allah maɗaukakin sai ce da su qul man yakla'ukum bil laili wan nahar. Yanzu Allah ya gama rarrashin annabinsa alaihi salatu wassalam. Ya ce ba shi kaɗai aka munafunci ba, ba shi kaɗai aka gawa isgilanci ba. Masu karatu da masu addini da usadai maza da mata, to ku sani ba ko kaɗai aka isgilanci ba, amma kuma akwai biyan farashi ga masu isgilancin. To magana kuma sai ta dawo kan Qurayshawa masu haɗa Allah da wani, masu mai shirka kenan. Allah ce qul man yakla'ukum bil laili wan nahar. Kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce da su waɗannan kafarai, man yakla'ukum bil laili wan nahar, wa ke tsare ku dare da rana? Man yaklau, kala'a yaklau kila'atan, shine hafiza wa Harisa. Wa ke tsare ku dare da rana minar Rahman, wanda ba Allah mai rahama ba? Wannan malamai sun fassara wajen da haka cewa in ba Allah mai rahama ba, wa ke ba ku kariya dare da rana? Sanda kake da rana kana zirga-zirgarka, me yasa mota ba zo ta bankaɗe ka ba? Me yasa ba a harbe ka ba? Me yasa kaza da kaza? Waye baka wannan kariyas? Idan ka kwanta bacci baka san me ake ba, me yasa maciji bai sadaro ya sare ka ba? Kunama ta zo ta harbe ka, tare akwai su a gidan, bera ya cije ka, dan fashe faɗo. Duk waye baka yake ba ku wannan tsarin in ba Allah mai rahama ba? Kuma ci abu wasu kuma suka ce minar Rahman ɗin nan ba badaliya ba ce, ai qul man yaklaukum bil laili minar Rahman, ka ce da su wa ke tsare ku dare da rana minar Rahman, ai min azabir Rahman, daga zabar Allah mai rahama. Waye ya isa ya tsare ku a dare ko rana idan Allah mai rahama ya so ya kama ku da azaba? Kun fahimta? Sai Allah ce balhum an dhikri rabbihim mu'riduna. Sun sani rajin magana watakila fi wadda ta fi zama daidai, watakila cikin maganganun malamai dukkan da suna da goyon bayan ayoyi a Qur'ani, amma watakila usulubin aya zama cewa wa ke ba ku kare a rayuwar ku dare rana, domin ana wato tafiya ne na mene, na ƙoƙarin takarir da iradi barahirin tauhid, kawo hujjoji na kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki da kuma cancantuwar shi kaɗai abota masa. Shine idan ya zama Allah mai rahama shine ke ba ku kariya a dare da rana, kuna bacci ba ku kariya, kuna tafiya ba ku kariya. Ina fatan fahimta. To in an tashi bauta, shi ya kamata a bauta wa ko kuwa ya kamata a bauta wanda baya ba ku kariya a dare ko a rana, ko wanda ke ba ku kariya dare da rana? Kun gane karatun? Qul man yakla'ukum bil-laili wan nahar, ce da su wa yake ba ku kariya dare da rana minar rahama in ba Allah mai rahama ba? Na'am, jawabi shine mene? Allah mai rahama shi ke ba mu kariya dare da rana. To yanzu mataki na gaba, idan za a bauta, wa za a bautawa? Mai ba mu kariya dare da rana ko wancan katon gunkin da aje ba iya komai, allazi la yadur wa la yanfa'u, ko wancan gunki, ko cross da aka sa a wuya, ko Annabi Isa ko mala'iku, waye za a ba? Da mala'iku da annabawa da aljanu da mutane da gumaka gaba ɗaya ba sa ba mu kariya dare da rana. Haka nan Ibrahim Inyasi da Tijjani da suwa duk ba sa ba da kariya dare da rana. To in an tashi kai buƙata ko kuma neman tsari ko kuma bauta, wa ya kamata a bautawa? A haulai amillahu Rahman, Allah bai rahama za bauta ko wancan? Ina fata kun fahimta. Lazim magana shine cewa dole tun da amsa shi ke ba mu kariyar dare da rana, amsa kuma dole cewa to eh, Allah shi kaɗai kamata a bauta, ka haɗa shi da wani. Amma sai Allah ce balhum an dhikri rabbihim mu'ridun, sai dai kai co su ɗin dai game da ambatan ubangijinsu, game da ambatan Allah Maɗaukakin sarki da gazgata da masa tauhidi, mu'riduna, masu bijirewa ne, masu kau da kai. Duk da an kawo dalilin da zai jawo hankalinsu na sifanci Allah kaɗai kamata a bautawa, amma wannan bai amfanar da su.
Shine Allah ake cewa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minuna. Ayoyin Allah da ayoyin kauniya da ayoyi na nasoshi da wa'azi, wasu mutanen bai masu amfani. In ba ka ba, wannan hujja ce ƙarara na Allah kaɗai ya kamata abautawa. Allah ya ci gaba da ƙara kawo dalilai na abauta masu cewa am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Ko dai su waɗannan Ƙuraishawa suna da wasu alloli ne waɗanda suke kare su min dunina, daga kamunmu? Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Kaman ka ce ne tambaya kuma isfami, alahum alihatun tamna'uhum min dunina, suna da wasu allolin ne da za su ba su kariya daga kamunmu? Allah idan ya tashi kama ka, Lata da Uzza za su baka kariya? Idan Allah ya tashi kama ka, Hubal da Manata Salisata Lukura za su baka kariya? Idan Allah ya tashi kama mutum, in ya siya isa baka kariya? Je nake gano na bidiyo, an zo wannan ya baga ya zuƙi wiwi, ya ce shi ma fa mashayi ne fa, ko ba haka ba? Shi ma mashayi ne. Ce ai su a wajensu ba wani, ba wata sallah, ba wani azumi, ba wani abu shi giya, ba wani abu caca, ba su duk komai ɗaya ne kawai. Me dalili? Sai ce wai saboda in ya siya lamunce masu. Wallahi watan zan samu ku biyo ni kun gaji ne dan kawai kamar ina ta kawo muku wani labarin. Wai in ya siya lamunce masu, wai ce ai abin da ake buƙata shine wai ka ji kana sa in ya kawai shikenan. A kawo aya ko hadisi ba, sai ce wai ai in ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bala bihutani. Wai wanda yake son shi, wai in yasi, ku ji fa, wai wanda ke son in yasi da wanda ya gan shi fi jannatil khuldi bila buhutani, yana aljanna ta dawwama babu ƙarya. Sai mai sharhin yake shi dan ɗariƙan ke cewa, ya ce ko kafiri ne kai ko kirista ne, in dai kana son in yasi sai ka shiga aljanna. Kaman ba kwa gano munu maganar nan. To ina wannan karatun yake, a wace aya ko a wani hadisi? Wai sai ce iz annani khalifatu Tijjani, wai saboda shine dalili, shine wai saboda shine khalifan Tijjani. To shi wa shi Tijjanin? Shi wa shi Tijjanin? Karan kaɗa miya, ɗan damfara, ɗan wiwi. Ina ga muku nan wallahi babu za'ida. Wanda suka zauna da Tijjani, ku je kanta tarihinsa a cikin littafinsa, littafin mai garwata mai suna Sheikh Ibrahim Yasi a Singali, tarihu wa arau kaza kaza kaza. Littafi ne aka rubuta, thesis ne na PhD, wani malami a Bayero akan Inyasi. Ya zauna a gidan Inyasin, ya girma a cikin shi, ya karatu a wajensa, ya san shi da bai, ya je rubutu akan littafi. A cikin littafin tun a farko farko kawa cewa Tijjani da kake kallon sa dan damfara ne, dan buga kuɗin jabu ne. An kama shi, an kulle shi a gidan yari, sarkin garin ya kore shi daga garinsu. Yanzu na jin haushi kuma to ana zage-zage. Ba mu zagi kowa ba yanzu, mun faɗi abin da yi ne. Mu ma ku je ku faɗi abin da muka yi. Mu ma in mun damfara ku je ku faɗa, kar ku raga. Idan Malam Jafar ya damfara ku je ku faɗa, in Malam Albani ya faɗa ko Abubakar kuma ku je ku faɗa, ku ce ga inda suka yi damfara. Amma mu dai gashi a littafin ku yana cikin har cikin Jawahirul Ma'ani, ga ya can littafin muna da shi, shi ma a nan wajen. To wannan wai saboda wai wani ya zama khalifansa kuma kawai sai zama shi kenan wanda an so shi ko an gaishe ga aljanna. Na taɓa dawowa fata kuma muna tafiya a mota wata ran, muna mota an ɗauko mota haya ce, ashe duk mutanen ne, ni kuma sun gan ɗan izala ko, sai aka fara cacaka yan izala, ana zikiri ana wane ne. Aka zo labari sai da ke cewa shi wallahi ya tabbatar da shi ɗan aljanna ne yanzu. Muna mota fa, muna ciki da ni ake wannan labarin, shi wallahi shi ɗan aljanna ne. Wani ma sai ce ai shi ma ɗan aljanna saboda ya gawa ne. Sai ce ai ba ku ji ba, kun san sanda in ya sai zo garin nan, ya zo Zaria, shi in ya sai ya zauna a gidansu ma suna yara, babansa ya kawo su duk in ya sai ya ɗan taɓa kansu. Ya ce to shi ba ma ganin in ya sai ba, shi an ma taɓa kanshi, kaga shi aljan shi ta wuce ma ta ƙananan mutane kenan. Ina fatan fahimta.
To kaga ni ma kaga da ya kamata sai ce to kai ma dan izala, kai ma dan aljanna, da kai ma ka gani. Tun ce duk wanda ya ga wanda ga Inyasi, da wanda ya ga Inyasi, da wanda ya ga wanda ya ga Inyasi, shi ma dan aljanna ne. To ni ma na gan shi, gashi ma kusa da ni, amma da ta kasance a ni dan izala ne, ba zan shiga ba. Ina fata kun mu abin nan. To jama'a ku sani, duk waɗanda ake ɗauka wanda ba Allah ba, wallahi tallahi ba abin da suke iya kare ka in Allah so ka da wani abu. Allahn hakikatan Allah shi kaɗai wanda ke saman saman bakwai, saman al'arshi, wallahi idan ya tashi ka mutum ba wanda isa ba shi kariya. Wallahi bar ku ji, ko annabawa fa suna sun koyar da kansu wajen Allah ne. Wallahi ko annabawa ba su baka wannan kariyar ba. Ce nake annabi Nuhu ya tsammaci za a tsira da ɗan shi, ya yi burin haka yi, har da aka tseratar da shi a ruwa. Annabi Nuhu ya samu ɗan dauri ya taka ƙasa, ya ce rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ɗana na cikin iyali na, kuma alƙawarinka gaskiya ne, ka ce za ka tserar da ni da 'ya'yana. Allah sai da annabi Nuhu faɗa cewa wannan innahu laysa min ahlika, ka daina wannan magana annabi Nuhu, wannan ba ɗanka ba ne. Innahu amalun ghairu salih, aikin banza a duniya ba aikin arziki ba. Fala tas'al lima laysa laka bi ilmun inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Ina kakka sake tambaya ta abin da baka da ilimi akai, kuma ina maka wa'azin kakka zama cikin jahilai. Annabi Nuhu aka wannan gargaɗin akan ɗan shi kuma. Da haka annabawa ba su ibada kariya ga wani idan Allah so kama shi, ballantana wani. Sannan ganin wani mutum bai sai sa ya mai da shi aljanna ba, wallahi gani kawai. Ina fatan fahimta. Ah, to ina wani suka ga annabi Muhammadu? Duk wani suka ga annabi Muhammadu zai shiga aljanna? Eh, ina Abu Talib ba ma gani ba, shi har taimakon manzon Allah yayi, haka ya sa ya zama dan aljanna? Ku ringa amfani da hankalinku. Da Allah, dan haka Allah ce am lahum alihatun tamna'uhum min duniya, ai alahum alihatun tamna'uhum min, suna da wasu alloli da su kare su wanda daga gare mu in mun tashi kama su la yastati'una nasar anfusi. Su wayannan gumaka da suka ɗauka a matsayin za su ba su kariya ba sa iya taimakon kansu. La yastati'una nasara anfusihim, ba sa iya taimakon kansu. Wala hum minna yusabuna, sannan kuma ba wanda zai iya ba su kariya idan mun so kama su, su kansu gumaka din. Allah ya ce bal mata'ana haula'i, wato duk abin da ya kawo haka jin daɗi ya kawo haka shine bal, ba wannan ba. Mata'ana haula'i, mun jiyar da waɗannan mutanen daɗi ne, hatta tsala alaihimul umur Wa aba'ahum, da iyayensu.
Wa aba'ahum.
Mun ba su jin daɗi, muka ba iyayensu jin daɗi, mutanen Makka, domin Allah ya sa Makka ta zama haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna. Allah ya ce mun sa Makka ta zama gari ne mai aminci, ana kawo dukkan kayan alkhairi garin Makka, ba sai sun sha wahala ba. Da haka Allah ba su natsuwa, Allah ba su jin daɗi, Allah ba su jin daɗi da iyayensu gaba ɗaya. Hatta tsala alaihim al'umur, har sai da zamani ya masu tsawo. Shi yasa suka mene marin su gode ni'imar, sai suka bijirewa Allah maɗaukakin sarki. Amma Allah ce afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min tarafiya, shin ba sa ganin muna zakkewa ƙasa, nanqusuha min atrafiya, muna tauye ƙasan daga gefe gefen ta gaba ɗaya. Malamai suka ce daga cikin fasarar da aka wannan wajen shine ai Allah ga yana ba addinin musulunci nasara, mutane su je su bincika ana ta musulunta gefe-gefe, su ɗin a Maka sun turje ba za su yi musuluncin ba, amma ga sun a gefe suna ta musulunta, a Habasha an musulunta, Hirakalla ya ce shi ma da yana zai musulunta, nan ana ta musulunta, ba sa ganin ana haka kamar da yake faruwa a yanzu. Afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min adrafiya, Turawa da Yahudawa masu faɗa da addini ba sa kallon Allah na tauye ƙasoshi yana kawo musulmi garuruwa, gari kaza an musulunta, ƙasa an kaza musulunta. Yanzu nake ganin wani sallar ba ma masallaci akan titi, ƙaton titi ne an cika musulman Amerika suna sallar tahajjudi, suna tarawihi, kuma sai kallon su ake ta yi.
Su kuma da wanda ba su musulunta ba suna ta tafi, suna ɗauka kuma abin nan. Abin na burge su. Shine yanzu musuluncin da ake yi a ƙasar America, da wanda ake a Mexico, da wanda ake Latin Amurka gaba ɗaya, da wanda ake a China da Korea South and North, da dukkan waɗannan wanda da ba musulunci, wallahi ya wuce inda kuke tsammani. Ana nan ana ta tururuwa ga musulunci. Shine Allah ke cewa Quraysha, to kuma ya kamata ku dawo ku gyara, ba fa ƙyale ku za a yi ba. Afala yarawna anna na'til ardu nanqusuha min atrafiha, ba kwa ganin ashe ba sa ganin yadda muke cinye ƙasa daga gefe gefenta, ma'ana wanda Allah zai ba musulunci nasara akan su gaba ɗaya. Yadda Allah ya ba manzo Allah dama cinye ƙasashe har aka zo aka ba ƙarfin Qurayshawa, to haka a duniya da muke ciki yanzu, duk wannan abin da kuke kallo na bunƙasa kafirci da nukiliya suka mallaka da tattalin arziki mai ƙarfi suke da shi, duk za su gama ne. Allah zai ba musulunci nasara, zai ba musulmi nasara a kansu. Wannan abin da ake yan uwan musulmi na Falastina, Allah ka sa masu mafita. An hana abinci shiga gare su kwanan nan, yau wajen sati ɗaya an hana, Yahuda sun hana abinci da ake kai masa taimako da ruwa da sauransu, amma suna nan sun dage akan addini da abin nan. Duk wannan burin ƙasa suke yi za su gama ne, Allah zai maganin su gaba ɗaya. Allazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Su kafirai suna ce da dukiyarsu don su kange addinin Allah, su hana addinin Allah watayawa, su hana a fahimci addinin Allah. Amma Allah ce fa sayunfiqunaha, duk su gama ce da ita, summa takunu alaihim hasaratan, za ta zama musu asara da nadama, summa yughlabuna, kuma ci nasara akan su. Wallahi muna muku bisharar bishara Allah, wallahi sai Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. An ƙi ko an so, wannan sai ya tabbatar da Allah ba da labari, kuma gashi nan muna gani. Mu alama ta gama bayyana cewa musulunci na ci gaba, wallahi tallahi. Afahumul galibun, Allah ce shin za su ci nasara akan mu ne wa'annan mutanen? Na'am, ba za su taɓa cin nasara kan Allah maɗaukakin sarki. Allah sa mu dace. Na'am malam.
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينظرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا، ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Na'am.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Na'am. Allah ce ce da su, kulka ce da su wayannan kafirai, inna ma unzirukum bil wahyi, kadai ina tsoratar da ku ne, ina ma gargaɗi bil wahayi, da wahayi. Wato ba kashin kaina ba ne in ji manzon Allah, ba ganin dama kaina ba ne, a'a Allah ne mun wahayi ya ce muku gargaɗi. Da haka ku daina kallo na matsayina na Muhammadu ɗanku, ku daina kallo na matsayina na Muhammadu ƙaninku, ku daina kallo na akan wani abin, ku kalle ni, ku kalli saƙon da na zo da shi ne, wahayi ne aka gaya mun gaya muku. Haka galiba masu wa'azi suke, masu wa'azi suna wa'azi ne da Allah ya ce, annabi ya ce. Unzirukum bil wahyi, ina gargaɗi da wahayi. Da haka in ni kure na amma bai kamata ku rena mene ba, ku rena saƙon da aka zo da shi. Kun fahimci abu? To tunda wahayi ne daga Allah, me ya kamata a yi shine an sa hannu biyu a girmama wannan abin. Amma sai Allah ce wala yasma'u summu du'a, kurma baya jin kira in an masa, idza ma yunzaruna, a lokacin da ake masa gargaɗi, kurame ba sa ji. Ma'ana wanda zuciyar shi ta makance, ba kurma mara jin magana ake magana ba, wanda zuciyar ta makance, inna hala ta'amal absaru walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, zuciya ce ke makancewa. To wanda zuciyar shi ta makance baya jin gargaɗin da ake masa. Allah ka raba mu da makanta a idanuwanmu, Allah kuma ka raba mu da makanta a zukatanmu.
Idan kun ƙi jin wa'azi, wala in masatum nafatun min azabi rabbika, idan aka samu ɗan ƙyas, shi da nafaha adna shay min al'azab, nafaha ƴar kaɗan ƴar azaba Allah idan da za ta shafe su, min azabi rabbika, na azabar Ubangijinka, la yaqulunna ya wailana inna kunna zalimina. Sai ga suna cewa wayyo wayyo, sun kasance azzalimai. Ba kawai complete azaba bace. Kun gane karatun? Yanzu menene a kasa azaba gida miliyan 100 wanda za a mutum dan wuta, idan kashi ɗaya na miliyan 100 nan aka kacacata tana shafa shi, zai manta da komai na duniya, zai ɗumauce. Sai ka ji ya tuna, yanzu ya kawo ya gane cewa shi fa ya zama azzalimi, ya zalunci kansa, ya ƙi bin tauhidi, ya ƙi bin annaba, ya ƙi bin karantawa da aka karanta masa. Sai ka ce ya wailana inna kunna zalimin, ya ringa wayyo wayyo, ya kasance azzalimi. Za ta yi mai amfani? Za ta yi masa amfani ba. Allah ce wa nada'ul mawazin al-qista. A wannan ranar da zauna azaba za ta auka masu, Allah ce za mu aje mizani, mawazin, ma'aunayya, sikeli, al-qista, wanda suke na adalci. Allah bai zalunci ba. Li yawmil qiyama, ai li ai fi yawmil qiyama. Allah ce za a kawo mizani na auna ayyuka gaba ɗaya a ranar alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, ba wani rai da za a zalunce shi komai, ba ran da za a zalunta. Ba za a kwashe aikin ka a kyauna maka ba, aikin alherin ka, sannan ba za a ɗauko aikin zunubi ba ka yi ba a sa maka. Allah sa kun fahimta. Wannan yana nuna mana cewa kenan ranar kiyama akwai ma'aunayya na aikinmu kenan. Duk abin da muke aikatawa ranar alkiyama za a zuwa auna mana su gaba ɗaya. Yanzu dai muna da tabbaci da mu da ku cewa lalle akwai rubutu da ake yi na mene aka aika muke, innal abarara Lafi na minal fujara lafi jami salawnaha yawmal umamu anha bi ga'ibin wa daka can bayan da ake cewa kiraman Katibina.
Lafina. katibin.
Akwai wasu masu rubutu da ke tare da mu, suna rubuta duk abin da muke yi, ko kin ɓoye ko ka ɓoye, ba wanda ya sani. To shi dai wanda aka sa rubutu ba zai fasa ba, ko kuskure ko ganganci zai rubuta. Ana rubutawa, ana rubuta kuma ana tarawa. Ranar alƙiyama Allah sai ya fito da abun a littafi, littafi sai a ba kowa, a ba kowa littafinsa. Me za a ce? Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka, ka kanta littafin ka kanka hisabi tun a yau ɗin nan gaba ɗaya. Amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu, Wanda aka bashi littafin ta hannun dama ya ansa, Allah ka ba mu.
حسابا.
Allah ce za mu hisabi mai sauƙi. Wa amma man utiya kitabahu wara a zahrihi, wanda sai da aka murguɗa hannun ya anso littafin ta dama ta hannun hagu, fa sawfa yad'u subura, Allah ce zai kira halaka, zai ce ya shiga uku ya lalace. Wa yasla sa'ira, zai ƙonu da wutar sa'ira. Ina fatan fahimci wannan abu. Haka zai zo. Mutumin kirki yana cewa hu muqra'u kitabiya, jama'a ku ga littafi na, wance duba littafi na cike ke da alkhairi, ga salloli na lafiya, ga azumi na lafiya, ga zuwa makaranta ta lafiya, ga zumunci na lafiya, ga zamana da miji na lafiya da riƙon amana, ga zamana da iyaye na lafiya, ga zamana da maƙota na lafiya, ga kaza, ga tauhidi na ban yi shirka ba, ga shi aqida ta ban yi bid'a ba. Duk za ka shi an filin, sai ga mutum yana ta nunawa ha umu qra'u kitabiya, ko rukar littafi na. Kamar dai a duniya mutum ya samu nasara yake ƙoƙari, wani sai ga ya rude, wani sai ga ya fashe da kuka ma. Amma wanda littafinsa na hisabi da ya zo masa ba a daidai ba, sai ce mene?
ما لهذا الكتاب.
Sai ce mene?
ما
Mali hadha alkitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. Sai fara lamen shi yana cewa shi wani irin littafi ne da babban aiki da ƙarami duk ya rubuta. Allah ce wajadu ma amilu hadira, abin da suka yi ne suka gani karar gashi nan. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji bai zalunta kowa, ba zalunci. Allah ka sa mu cikin masu farin ciki. In ka ga mutum na lamenti yana zargin littafinsa, ya shiga uku.
Allah ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama, za mu aje ma'aunayya na adalci ranar kiyama. Za a kawo aje a raba, kowa a auna shi, a ɗauke ka, a ɗauki ayyukanka, a ɗauki salloli, a a'auna su a ma'auni ga su nan gaba ɗaya. Amma ku sani ya ku ƴan uwana, ina maimaitawa, shi wannan awon da za a yi alama ce na cewa za ka tsira, akwai ka tsira ko ka faɗi, alama ce ta haka. Shine ma'ana kana da tauhidi ne ma, kana da aƙida ta gari, shine za a zauna maka. Idan a awon ka kai kana tauhidi amma ayyukanka sun rinjaye na wuta ne, sai a kai ka zaman gidan wuta, Allah ka tsare. Amma in aikin aljannan ka sun fi yawa, sai a kai ka gidan aljanna, Allah samu dace. Amma idan akwai shirka da Allah, to ko aunawa ma ba za a yi ba. Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna zalika jazaa'um jahannam ya kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Masu shirka ba aunawa. Wallahi kai ku gode Allah ku Ahlus sunna. Kun taba jin yan dariƙa suna wa'azi suna faɗa akan shirka? Tsakaninku da Allah suna magana akan shirka? Suna magana akan kafirci? Ƴan shi'a suna zai akan shirka da kafirci? Eh, su ne matsalas. To su ba sa so saboda mene? Idan har za su karatu su bayyana kai, su ma za su sun faɗo ciki. A nan ne da irin majalis namu na Ahlus sunna kaji ana cewa kaza shirka ne, kaza kafirci. Me yasa? Saboda kakka faɗa ciki baka sani ba, ka je aiki lalace maka ranar alkiyama. Da haka ruwan je lahira da zunubi ya je da shirka, to ko abu ba za a masa ba. Amma in kaga ana maka auto, alamun ma cewa kenan kana ma da rabo-rabo ne kenan. Allah sa kun fahimta. Wa da'ul mawazin isl yawm qiyama, Allah ce za mu aje ma'aunayya na adalci ranar alkiyama. Wa in kana fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci rai da komai ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, ko da ƙwaya nauyin wata habba min khardal, na wata ƙwaya ce shi ma haka na zarra, a ce a samu wani ƴan ƙwaya mafi ƙanƙanta, a ce ita ce a taina biya, Allah ce sai mu zo da shi. Aikinka koya yake, kuna gane kuwa? Ko ƙaramar zarra ce, ƴan ƙwaya ko dawa ko abin nan, Allah ce sai mun zo da ita. Wa kafa bina hasibina, Allah ce kuma mun isa mazan masu hisabi. Allah ya sai mai zama hisabi. Kuma wannan abun da kake gani kaka ce to mutum biliyan nawa ne a duniya yanzu, yaushe za a gama? Allah ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basri aw huwa aqrab. Al'amarin tashin kiyama a wajen Allah bai wuce kyafta idanu, ya ma fi kyafta idanu din ba, bal huwa aqrab, ya ma fi kyafta idanu a wajen Allah, ba mai wahala ba. Ina fatan fahimta, duk za a yi ta gama. Na'am, bismillah.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرى للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-Furqan. Haƙiƙa mun bayo Annabi Musa da Annabi Haruna al-Furqan, shine at-Taura, littafin at-Taura. Kun ga Allah kira da al-Qur'ani suna mene? Al-Furqan. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadira. Sannan at-Taura ita ma Allah kira da al-Furqan saboda akwai tashabuhi wajen hukunce-hukunce tsakanin al-Qur'ani da kuma at-Taura din. Wa dhikran, sannan mun ba Annabi Musa da Haruna ambato lil muttaqina da ko a wadiya'an. Sannan mun ba Annabi Musa da Haruna al-Furqan wadiya'an, wato zama haske, wa zikiran da ambato kuma lil muttaqina ga tsoron Allah. An ba su littafin nan na at-Taura ya zama haske da ambato ga mutane suke tsoron Allah. Alladhina yakhshawna rabbahum, sune ma tsoron ubangijinsu, bil ghaibi, alhalin basu ganshi ba.
Shine al-ghaibu din, ma'ana suna tsoron Allah ba tare da sun gan shi ba. Wa hum min as-sa'ati mushfiquna, tare da haka su din game da tashin kiyama suna cikin tsoro. Mushfiquna ay khaifuna, suna cikin tsoro. Duk musulmin kirki yana tsoron tashin kiyama. Wani lokaci idan mutum ya tuna ma sai kasa bacci, ko yana baccin ya tuna sai ya tashi. Kuma ki ringa kanki tunani, tun kin kwanta ki ce kai gobe ko jifa ko shi za a gani a kabari fa. Ki ringa kanki wannan tunani din, zai taimake ki a cikin rayuwa gaba ɗaya. Kai ma ka ringa kanka tunani, kar ka sa dokan dogon buri ka ce ai sai mun yi kaza, sai an gama kaza. Ka ringa wannan tunani din. Allah ce wa hadha dhikrun mubarakun. To wannan shi kuma shine alqur'ani. Wa hadha alqur'an dhikrun, ambato ne, mubarakun, mai yawan albarka. Anzalna, da muka saukar da shi gare ka. Ma'ana qur'ani littafi ne mai albarka. Kana da albarka a cikin kocin shi, akwai albarka a cikin masu haddar da shi da karanta shi da ƙarshe akwai albarka. Shi yasa al'ummar manzon Allah al'umma ce mai albarka, saboda alƙur'ani da aka bata littafi ne mai albarka. Afa antum lahu munkiruna, ku Qurayshawa a yanzu ku masu musu ne da inkarin wani littafi da ke da albarka. Akwai abu da aka faɗa na albarka wanda ba da shi kuna ganin ba haka ba ne? To za mu ja birkin Allah kai mu gobe sai mu tashi akan ƙarashin sharhin wannan aya, sai mu shiga kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Abinda muka yi na daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makoma a gare mu. Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗayansu, don kai mawadaci ne mai amsawa, mai ji dare da rana. Ya Allah, kai mana maganin dukkan matsalolinmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana kyakkyawar cikawa. Ka ji kan mahaifanmu maza da mata, da kakannin maza da mata, da malamanmu maza da mata, da ƴan uwanmu da abokan arziki da ɗalibai da dukkan musulmi ma. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Allah ka sa aljanna makoma. Allahumma qassim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.
Ka gani ko? Kamar ma bai ma motsa ba can.
Ake ce maka zai yi.
Ai na tsorata.